Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi ta 5. Ta ce, to me zaki masa idan ya riƙe miki hannu? Na ga dai shine zai aure ki. To me abin tayar da hankalin kuma? Da sauri na ce, da ke da shi zan kai ku gurin alkali, sai ki masa bayanin da kika mini yanzu. Habarta ta riƙe tana girgiza kanta, ta ce, lallai Sa'ida, ni za ki kai gurin alkali? Kwarai kuwa, matuƙar baki daina ɗaurewa Khalid gindi ba, wallahi sai na ɗauki wannan matakin. Shiru tai tana kallo na, na san mamaki take yi. Don na ƙara tsorata ta, na ce yanzu ma bari na kira wani abokin aiki na wanda ɗan uwansa yake a aiki kotun musulunci ta kasuwa, na faɗa masa dukkanin abin da yake faruwa. Da sauri take hannuna tana kuma ƙoƙarin karɓa wayar, ta ce, Sa'ida, ashe baki da hankali, kina so ki tona mana asirin gida? Na ce, wani irin tona asirin gida? Ai gaskiya ce. Idan mun je gaban alƙalin sai ku bayani da ke da shi wanda kike ɗaurewa gindan. Hannunta yana rawa ta ce, ya haƙuri don Allah, a bar kaza cikin gashinta, domin hakan ya fi mutunci. Zan samu Khalid ɗin na ja masa kunni ya daina taɓa ki tun da dai ba a ɗaura muku aure ba. Na ce, shin yanzu kin yarda da magana ta akan Khalid ɗin ko kuwa baki yarda ba? Da sauri ta ce, haba, na yarda mana, dama saboda kada magana ta yi tsayi ne yasa kika ji na ce ban yarda ba, amma na san Khalid zai aikata kuma zan ja masa kunnan. Ki yi haƙuri, kin ji ko? A jiya zuciya na sauke na ce, to wannan karan dai na haƙura, idan ya ƙara kwatanta to zai ga abin da zai biyo baya. Ta ce ba ma zai ƙara ba insha Allahu. Miƙewa ne na fita daga ɗakin, ina jin tana faɗin, ki zo ga abincinki naki, ga abincinki, ai tuntuni na shigo da miki da shi ɗaki. Na ce wanka zan yi tukunna. Da sauri ta ce, to shi kenan, sai kin fito. Bakin rijiya na nufa, na cika bokiti da ruwa, na ɗauka na kai ban ɗakin. Ɗakin na koma domin cire kayan jikina. Bayan sallar isha'i, kasancewa ana zafi a gari gashi kuma babu wuta, sai muka shimfiɗa a tsakar gidan muna hira. Ya shigo gidan cikin rashin ƙwarin jiki, ya zauna kusa da ita da faɗin, wash Allah gwaggona, na gaji wallahi, na yi matuƙar galabaita. Zaune ta miƙe tana kuma gyara ɗaurin ɗan kwalinta, ta ce, yaron kirki, ina ka je ne kuma? Me kai na gajiya kana yawo cikin ka babu komai? Ina fata dai ka samu wani abu ka ci. A jiya zuciya sauke ƙasa ƙasa, ya ɗan kalli mutumiyar tasa kafin ya ce, wallahi gogo, har yanzu ban ci abinci ba. Yau Salim ne ya ja ni yawo cikin adaidaita sahunsa. Ta ce, Allah sarki, to ina fata dai ka samu ɗan kwabo da ɗari. Goshinsa ya murza ya ce, na samu, mu kike buƙata ne? Baki ta washe ta ce, ina buƙatar gasasshiyar kazar malu mai nama. Dariya ya saka yana kallon ta ya ce, gwaggo, kina son daɗi, kina son daɗi a rayuwarki, duba don Allah kin iya faɗar malo mai nama. Ita ma dariyar ta sa har da tafa hannu ta ce, to yaron kirki waye baya son daɗi? Ai matuƙar ban takura maka ba, to ka siyo mini kazar malo ɗin nan mai nama. Kale ya dinga dariya yana kallon ta. Takaicin abin da suke ne ya ishe ni, sai kawai na ɗauki wayata ina dubawa, na ji ya ce, gwaggo, ko kuɗin kenan yau sai kin ci kazar malo. Ɗan yunkurawa ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin sa takalman sai ya ce, anti na, ke ma kina so? Banza ne masa na ce Sa'ida. Ta ce, Sa'ida, kina ji ya miki magana mana, ko babu dai kyau, ko babu komai dai babu kyan gaba, babu kyau gaba. Ba tare da na kalle su ba na ce ba na buƙatar komai. Ta yi sauri ta ce, ka ji wai ba ta buƙata. Ya ce, ok, to babu damuwa ai, hanyar fita ai babu damuwa ai. Hanyar fita ya nufa, ta ce, to ina jira, don Allah kada fa ka fita abokai su riƙe ka har ne bacci. Ya ce, yanzu zan dawo, ni ma yunwa nake ji ai. Ta ce, to kafin ka dawo bari na fito maka da abincinka. Ba tare da ya ce wani abu ba ya fita daga gidan. Miƙewa ta yi ta shiga ɗaki ta ɗauko masa flask ɗin abincinsa. Kana ta ɗauko kofin silba ta ciko masa da ruwan randarta, ta zo ta ajiye a kusa da ita. Kallonta na rai a ɓace na ce, gwaggo, ke da zaki canza masa fuska saboda laifin da yayi shine har da ɗauko masa abinci, ko da yake ai na san kin manta ma tun da kin ga ya samo kuɗin siya miki kaza idan ki ya rufe. To har yanzu ina nan akan bakana. A'a Sa'ida, ban manta ba, ina sane, ina so ya ci abinci ne ya huta sai ne masa maganar. Na ce na ja baki na ne shiru. Jin maganarsa shi da abokansa a soro ya sa na miƙe na shiga ɗaki. Yana shigowa kai tsaye ƙofar Ummatu ya nufa da faɗin, gwaggo, ina zuwa. Da sauri ta ce, a'a, zo ka bani leda ta kafin ka shiga, bana so ta zaɓi abin da ka shigo da shi ɗin. Dariya na sa ina mamakin ƙarfin halin gwaggo, mata ta haifi ɗanta amma ta fita iko da shi.
Dawowa ya da ba ya miƙa mata leda guda ɗaya. "To yauwa, yanzu na ji magana, ka fito ga abincin naka." Yana yar dariya sai ya ce, "To gwaggo." Wurin mahaifiyar ta sayi nufa domin ita ma ya bata tatin ledar. Kwance a ɗan tsakar ɗakinta ya same ta da mafeci a hannunta tana fifita. Shigowarsa ya sa ta miƙe zaune tana kallon ledar hannun nasa. Zama ya gefen tabarmar da take zaunen ya ce, "Ummatu, me zai sanya ki takura kanki, ba kya fita babban tsakar gida ki sha iska sosai?" Girgiza kanta ta ce, "Khalid, ƙyale ni anan, ya fi mini kwanciyar hankali akan na fita gwaggo ta faɗa mini bakar magana." Ya ce, "Ummatu, idan da sabo ya ci a ce kin saba da halin gwaggo, wata irin mace ce mai wani irin hali, bayan haka kuma akwai rikicin tsufa a tare da ita." Girgiza kanta ta ce, "Khalid, dama ai kai baka ganin laifin gwaggo, duk abin da ta yi daidai ne a gurinka." Girgiza kansa ya ce, "Ba haka bane ba wallahi Ummatu, yanzu a matsayi na shekarun gwaggo, a matsayi na shekarun gwaggo dole ne a yi mata uzuri, shi yasa kika ga duk abin da ta yi nake biye mata saboda samun natsuwarta, ba wai ba na son laifinta bane ba." Tsaki ta ja ta ce, "To duk da akwai tsufa, to da akwai iskanci, wannan tsohuwar guda ce, tsohuwar guda ce Khalid, ni kadai na san irin takaicin da take kuntaka mini a gidan nan." Ya ce, "To ki yi haƙuri don Allah, komai mai wucewa ne, gashi ke ma na siyo miki nama." Karɓa ce tana duba ɗaya da ta ce, "Sai da ka kai musu suka zaɓa tukunna ni aka kawo mini saura ko?" Girgiza kansa ya ce, "A'a Ummatu, duk ɗaya ne wallahi da ke da gwaggo." Ta ce, "Ai kamata ya ka daina daidaita ni da ita, tunda ni na haife ka, idan kana neman albarka sai ka yi man biyayya." Ya ce, "Ummatu, dan Allah ki daina irin wannan maganar, wallahi da ke da gwaggo duk ɗaya kuke a gurina, ke kika haife ni, dole kina da martaba ta musamman a gurina, gwaggo kuma ita ce ta raine ni har na girma, gwaggo ba ta son ɓacin raina, komai ta samu nawa ne, abinci wannan gwaggo ba ta ci sai tare da ni, sai da na tafi makaranta tukunna muka raba kwano da ita. Gwaggo takan iya hana cikinta abu ta kuma aje mini. Ummatu, kada ki manta gwaggo ita ce ta yi rabin ɗawainiyar karatuna, idan ta yi sana'arta haka za ta tattara kuɗin ta bani na yi hidiman makaranta da su. Duk lokacin da na zo hutu sai ta bani kuɗi, wata buƙatar za ta taso, gwaggo ta yi ta yi, baba ya yi. A haka fa aka yi ta tafiya har Allah ya kawo ni wannan lokacin da nake dab da kammala makaranta. Kin ga ko dole ne na kyautata mata domin ta taka muhimmiyar rawa a rayuwata. Khalid, wato ka sa ni a gaba kana yi mini gori ko? To ko ban yi maka hidima ba, ai ba za ka iya biya na irin ɗawainiyar cikinka da haihuwarka ba. Saboda haka kada ka sake sa ni a gabana, kada ka sake sa ni gabana kana kuma kawo mini wata banzar magana. Shiru yana jinta sai faɗa take masa. Ya ce, "To Ummatu, ki haƙuri don Allah, insha Allahu ba zan ƙara ba." Shiru ta masa, ta miƙe ta nufi kicin, plate ta ɗauko, ta zo ta zauna tana ƙoƙarin sa nama a ciki. Miƙewa ya fita daga gurin, nan ya samu gwaggo a kishin gide, har ta ci ta gyatse tana kuma gyangyaɗi. Zamansa a kusa da ita ne yasa da sauri ta tashi zaune tana faɗin, "Khalid, ka fito?" Kawai ya ce mata, ya zauna ya dafa kansa cikin kulawa ta ce, "Menene yake damun ka?" Shiru yana girgiza kansa ƙasa ƙasa ta ce, "Kada ka damu da barazanar Sa'ida akan abin da kai mata ɗazu. Nan ta tsiyaye ni da nan ta tsiyaye ni tana ta yi mani jaraba, wai sai ta kai mu kotu ni da kai." Cike da mamaki ya ce, "Akan wani dalili za ta kai mu kotu kuma? Mene mata da har take wannan furucin?" Da sauri ta ce, "Yi magana a hankali don bana tsammanin ta yi bacci." Tsaki ya ja ƙasa ƙasa ya ce, "Mi ta zo ta ce an yi mata?" Gwaggo murya na ƙasa ta ce, "Wai cewa ta yi kana tare ta a soro kana lalubanta." Yan da gwaggo ta faɗi magana ya sa dariya ta ƙwace masa ya ce, "Ni sharri kawai ta yi mini, abinda ma yau ban yi a gida ba." Gwaggo ta ce, "To ni ma dai haka na gani. Ta shigo fuska a murtuke ta dinga jaraba, dan har mahaifiyar ma ta so ta biye mata na shiga tsakankanin su. Jin tana maganar kai mu gaban alƙali ya sa na ba ta haƙuri, na ce zan ja maka kunni." Ya ce, "Gwaggo, da kin sani ma baki wahalar da kanki gurin ba ta hakurin ba. Ni ba ɗan iska ba ne ba da za ta yi mini irin wannan sharri, ni ma zan ɗauki mataki a kanta. Dan kafin ta kai ni ƙara kotu ni zan kai ta tunda ta yi mani sharri." Sosai ya fitittike yake ƙare kansa, al'amarin ya dinga bani mamaki dan duk maganar da suke ina jin su. Raina kuma ya ɓaci sosai da na ji gwaggon na rarrashin sa har tana cewa wai ai da mata san sharri ne masa ba zai aikata ba. Na ji tamkar na fita na ci masa mutunci, sai dai kawai na taushi zuciyata na haƙura na ƙyale shi, ina tunanin irin matakin da zan ɗauka akan a duk ranar da yake.
Da ya sake kuskuren taɓa mani jikina. Cikin natsuwa na kalle ta tana ta shiryawa, na ce, "Wai gwaggona, ina zaki je ne da sassafe haka?" Tana shafa mai a kafafunta ta ce, "Wallahi anguwa za mu je da Uwale, amma ba zan daɗe ba, zan dawo don ina da aiki a gabana. Salisu mai kanti ya ce ne masa lagwani zai siya." Na ce, "Gwaggo, wannan wace irin unguwa ce da za ku je da safe ƙarfe 7:30? Ki fa duba lokaci ki gani, ko karyawa ma baki ba ma, amma kina ƙoƙarin fita. Kin ga Sa'ida, kada ki takura wa rayuwata, ina ruwanki da inda za ni wai? Za ki dame ni ne da surutai." Na ce, "Babu ruwana, amma bari na je na faɗa wa Babu Iro cewa uwa da za ta ja ki yawo." Da sauri na yi yunƙurin ta fita, ta riƙe gefen rigata da faɗin, "Dawo na faɗa miki inda za mu je." Komawa ne na zauna ina kallon ta, ta ce, "Jikar Uwale ce take da aljanu, shine za mu je mu karɓo mata magani gurin wani malami." Cike da mamaki na ce, "Gwaggo, Uwale ta fara ɗora ki a turba mara kyau ko? Yanzu tsofai tsofai da ku, ina ku ina zuwa gurin malami?" "Sa'ida, kada ki fassara mu da wata manufa mana, baki ji abin da na faɗa maki ba? Jikar Uwale Nafisa ita ce take da aljanu, shine zan raka ta ta karɓo mata magani." Na ce, "Dole sai kin raka ta? Ita ba ta san hanyar bane?" A tausashe ta ce, "Ta san hanya mana, ni ma ai in yaso in ina son malam ɗin ya taimaka mini." "Me yake damun ki da zaki je gurin malami ya taimaka miki? Ba za ki alwala ki roki Allah ba?" Shiru ta, bata bani amsa ba. Nace, "Gwaggo, ki kiyaye kada fa Uwale ta ja ki gurin bokaye da girma da mutuncinki. Me kike nema a duniya wanda ba za ki roƙa?" "Sa'ida, wai ni sa'ar kice ne da zaki zauna kina ƙoƙarin faɗa mini maganar banza? Waye ya ce miki gurin bokaye za mu je ne?" Gani yadda ta fusata yasa na sassauta murya, "Gwaggo, ki haƙuri idan kin ji haushi na, idan kin ji haushin magana ta. Halin Uwale na sani na rashin tsoron Allah da san duniya. To na ji, wuce ki tafiyar ki, na ma fasa zuwa tunda zargin da kike min kenan." Murmushi ne na ci gaba da shirye-shiryen tafiya ta makaranta. Ummatu ce ta ɗaga labulen ɗakin ta shigo da sallama a bakinta. Dukkaninmu muka amsa mata, ta ajiye jak ɗin kunun da ke hannunta. Ta ce, "Gwaggo, ina kwana?" Ciki ciki ta amsa tana ɗauke kanta kamar ita ce ta mata laifin. Ummatu ta juya za ta fita a nutse. Na ce, "Ummatu, an tashi lafiya?" Ta amsa ba tare da ta juyo ba. "Rabi, yau kuma ina kosan zaki zo kawai ki ajiye mini ruwan kunu a gabana." Kai tsaye Ummatin ta ce, "Ni ma shi aka bani na kawo miki." A fusace ta ce, "Magana za ki faɗa min Rabi? Wallahi ki shiga hankalinki a gidan nan, idan ba haka ba zan yi maganin ki." Ta ce, "To gwaggo, ai magana kika faɗa na baki amsa daidai da maganar ki. Mai gidan yau ba shi da kuɗi, sai kowa ya ci aljihunsa." Gwaggo tsaki ta ja ta ɗauke kanta. Ummatu rai a ɓaci ta fita daga ɗakin. Na ce, "Gwaggo, don girman Allah ki dinga tauna magana kafin ki faɗa, bai kamata ki dinga irin wannan zaman da surukarki ba." Tsaki ta ja ta ɗauke kanta. Na ce, Na nawa ƙosan zai ishe ki ne? Idan na fita sai na ba yaro ya siyo maki. Na 50 ma ya ishe ni," ta faɗa tana buɗe jak ɗin kunun. Hijabi na na sa, na ce, "Ni zan tafi." Ta ce, "Ba za ki tsaya ki sha kunun ba?" Girgiza kaina ne na ce, "Yau haka na tashi ciki na a cunkushe. Idan na je ofis zan samu ruwan ti na sha da biskit." Shiru ta tana kallo na. Na ce, "Kada ki damu gwaggo." Ta ce, "To sai kin dawo." Na ce, "Insha Allah." Ina fita na gan shi a zaune a bakin rijiya yana brush. Ɗauke kaina ne daga kansa na yi sauri na fita daga gidan. Gwaggo na zaune tana sake-sake. Yaro ya shigo da sallama a bakinsa. Labulan ɗakin ta ta ɗaga tana amsa sallamar. Ya ce, "Gwaggo, wai gashi Anti Sa'ida ta ce na siyo miki kosai." Karɓa ce ta buɗe ledar ta bashi guda biyu. Ta ce, "To je ka, na gode." Yaron da sauri ya juya ya fita daga gidan da kosan a hannunsa. Gwaggo guda ɗaya ta ɗauka ta sa a bakinta, ta ƙulla leda kunu ɗin ledar kunun ta sha sosai, tana jiran shigowar mutumin nata ta bashi. Baba Ira ne ya yi sallama a ɗakin ya shiga, ya zauna a natse ya fara gaishe ta, ta amsa babu yabo kuma babu fallasa a tare da ita. Ya ce, "Gwaggo, sai haƙuri da yanayin rayuwar yau, na tashi ne babu kuɗi a hannuna, shi ya sanya ba a siyo miki ƙosai ba." Ta ce, "A'a, babu komai Ibrahimu, yau da gobe ai kayan Allah ne, kana ƙoƙari da mu sosai da Allah ya ci gaba da buɗa maka." Ya ce, "Amin ya Allah, gwaggo ni zan tafi kasuwa." Ta ce, "To Ubangiji Allah ya bada sa'a." Ya amsa da "Amin ya Rabbi." Bayan fitarsa da kamar minti 10, Khalid ya shiga ɗakin cikin shirin fita. Washe bakinta ta ce, "Sarkin yaƙi, Ina zuwa, naga ina zuwa kuma naga kayi kwalliya haka. Zama ya kusa da ita da faɗin, "Gwaggo, yau ake ɗaurin auren wani abokinmu, shine zamu je gurin ɗaurin auren ni da su Salim." Ta ce, "Allah sarki, Allah ya sanya alkhairi, ya nuna mamu lokacin naku." Babu kunya ya amsa mata da "Amin, gwaggo." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.